Akan So, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 29, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 28, mun dakata ne daidai inda ɗan yatsa Lukman ya kai kan labban shi yana nuna ma faɗin yayi shiru kawai dai haɗi da faɗin zumuncin mu na nawa. Kasa magana yayi kawai, ya ja Jino jikin shi ne ya riƙe tsam, yana rasa ma abin da zai ce ko abin da ya kamata yayi. Mu je ciki ku gaisa da Zainab. Kai fa da ya girgiza mishi, ba zai iya ganin ta ba yanzu, ba zai iya tuna abin da ya kamata a ce ya ma Lukman ba wanda bai mishi ba. Zan tafi Lukman, za mu gaisa wani lokaci, ka kula da su duka. A littafin da gabata masu saurare ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kai Lukman ya ɗaga mishi gabaki ɗaya, yanayin faɗin gaba ɗaya ba shi tausayi. Mu je in sauke ka tau. Lukman ya faɗa yana ƙoƙarin zaro makulli daga aljihun Fuad, ya ce, kar ka damu, zan taka har sai na ɗan ji daidai tukun. Magana Lukman zai yi ya katse shi da please, please. Sauke numfashi Lukman yayi, ya ma rasa me zai ce. Fuad ɗin ya shafa kan Jino haɗi da faɗin, boy, me kake so? Da sauri Jino ya ce, mashin irin na Uncle Hassan. Yar dariya Fuad ɗin ya sai ka girma kamar Uncle Hassan den. Amma yanzu zan siyo maka wanda bai kai shi ba ko? Cike da jin daɗi Jino ya ce, ye, ina so Daddy, Uncle zai siya min mashin. Murmushi Lukman yayi, ya rasa ma me zai ci har a lokacin. Fuad ya kalle shi ya ce, za mu yi waya. Ya wuce yana fita daga gidan. Lafiya kalau suka ci abincin dare ga baki ɗaya da yaran kaman babu wata matsala. Jabir na nazarin yanayin Jana, zai iya karantar damuwa da take son ɓoyewa, kishin da take son dannewa nashi. Yau tare da shi suka raka yaran suka kwanta banda Ikram. Dan ji take ita ta girma. Suna kullo ma yaran ɗaki ya riƙe hannun Jana. Sumbatar hannun ta yi. Ta yi mishi wani murmushi a kasalance tana zame hannunta daga jikin shi. Ɗakin su ta wuce ya bi bayanta, tana zaune kan gado. Jabir ya samu waje dab da ita ya zauna shi ma. Wani irin dokawa zuciyar shi take, yanda ya ga komai yake tafiya da sauri na bashi mamaki sosai. Kamar yadda ma karɓar shi da Ayyan ta yi, duk da ba ta yi hakan ba sai da ta fara tambayar shi ko matar shi ta sani, ya amsa da cewar sai da ya fara faɗa mata. Da saƙon Janar a wajenta sosai Aina ta ji daɗi domin ta faɗa mishi ba ta son namijin da ba shi da adalci ko kaɗan. Sauƙi numfashi yayi, Jana, ya ja sunanta. Idanuwanta ta sauke mishi sai ya sake jin ƙwarjininta ya cika shi. A sanye ce, Aina ta amince da ni, ba na son a ja lokaci tun da ni ba yaro ba ne da zan tsaya wannan abubuwan. In an jima an gama yin komai kenan a ajiye wata 3. Wani irin numfashi Janan ta ja tana jin yadda zuciyarta take ta farfasa. Wannan karan ta kasa jure hawayen da take ji suka zubo mata a hankali. Jikin shi Jabir ya ja ta. Tana wani irin kuka mara sauti, sumbatar kanta yayi da duk wani waje inda bakin shi zai iya kaiwa yana ɗan bubbuga ta sigar lallashi. Jana, ba zan taɓa wulaƙanta ki ba inda insha Allah, wallahi ina son ki, ina son ki, ina son ki sosai. Ba dan bana son ki zan ƙara aure ba, ban san dalili ba ni ma. Jin yadda duk ya biya rikice yasa ta ɗagowa ta haɗa bakin shi da nata. Nan da wani lokaci suka fara abin nan, sannan ta kalli fuskar shi, hannun shi ta riko ta dumtse cikin nata. Na sani Honey J, ina son ka nema, ba zan iya hana zuciyata kishin ka ba ne. Allah ya san ina son ka, wallahi ina son ka, amma Allah ya sanya alkhairi. Ina ma Aina godiya da ta karɓi mijina da ta yi. Allah ya bani ikon taya ka santa. Allah ya tabbatar da alkhairi ya kai mota ukun. Lumshe idanuwa yayi yana ma Allah godiya da ya bashi mata kalar Jana, haƙiƙa ita ɗin alheri ce a rayuwar shi. Rike ta yi tsam a jikin shi yana kwantar da su. Yana jin yadda take kuka a hankali har ran shi. Sun jima a haka sosai. Kamun nan ta zame daga jikin shi, toilet ta shiga ta ɗauro alwala, yana kwance yana kallon ta, ta shimfiɗa kafet ta fara nafila. Tun yana kallon ta har bacci ya ɗauke shi. Sosai Jana take roƙon Allah har kukanta. Allah da ya bata ƙarfin zuciya, ya bata juriya ta danna kishin da take ji a rayuwarta. Ta yi ma Jabir ɗin addu'a sosai ta fatan Allah ya tabbatar mishi da alkhairin cikinsa. Kishin shi bai sa ta baƙin ciki da auren shi ba sam. Akan kafet ɗin ta yi bacci ita ma da wata iriyar natsuwa ta ban mamaki. Haƙiƙa rashin taɓewa na tare da duk wanda ya riƙe addu'a da kai kukan shi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Hello, hello, Nawab, wai baka ji na ne? Ibrahim ke faɗi kamun ya kula kiran ya katse. Ajiyar zuciya ya sauke ya miƙe daga kwanciyar da yake. Jallabiyar jikin shi ya cire yana sake kaya yana ƙwala ma Jidda da ke kicin kira. Da saurinta ta ƙaraso. Afuwan da Ban ji ka ba ne, ya haƙuri. Ganin ya na sanya kaya sa ta faɗin, "Ina za ka?" Sai da ya kalle ta maɓallan shaidar shi, sannan ya amsa ta da, "Nawab ne wallahi, ban san me ba kwata-kwata. Ya ce Nuriya ta bar gida, kin san shi dai zai iya yin wani haukan daban. Ya kira baya jina, kuma sai kira nake mata ki shiga, zan je dai in duba." Bai ƙara sabo wayar shi da ke kan gadon ta hau ringing, ya ɗauka yana faɗin, "Ina gama shi ne." Duba ya ga ya daƙuna fuska ganin sabuwar namba ce. Ajiyewa ya ƙarasa saka links ɗinsa. Jidda ta ce, "Ba kai picking ba fa, baƙuwar namba ce fa." Ya faɗa a taƙaice lokacin da wayar shi ta sake ɗaukar ringing. "Ban san sau nawa ma zan ce maka ka dinga ɗaga baƙuwar namba ba. Emergency ake gudu wallahi, ko wata lalura ta daban." Dan daƙuna fuska ya sake alamar ma ya takura kamun wayar ta yanke. Ɗauka ya yana kallon ta da faɗin, "Sai na dawo." Ta buɗe baki za ta yi magana, ringing ɗin wayar ya sake katse ta. Ta kalli Ibrahim da yake fassara. Kaga me na ce ko?" Wayar ya ɗaga ya kara wayar a kunne haɗi da faɗin, "Hello." Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Please, kowa ya zo titin da ke Zoo Road ta wajen masallaci. An samu mummunan hatsari ne, kuma wannan shine namba na ƙarshe a wayar mai haɗarin. Babu rai a jikin shi, ka zo da hanzari." Suɓuwa ce wayar ta yi daga hannun Ibrahim, wani irin jiri ya ji na ɗibarsa, bai san sanda ya kai sa ƙasa ba yana dafa gadon. Da sauri Jidda ta riƙo shi a rikice tana faɗin, "Menene? Don Allah ka mun magana." Yana wani irin jan numfashi yana amsa da, "Jidda, Nawab, Nawaf." Girgiza shi take tana faɗin, "Menene? Me Nawab ɗin yayi?" Wata zufa yake ji tana fito mishi ta ko ina na jikin shi. "Nawab ya yi accident." Wani irin kuka Jidda ta saki tana riƙe baki, waje ta samu ta zauna ita ma ko ina jikinta ƙyar ma yake yana rawa. Miƙewa Ibrahim yayi ya ɗauke wayar shi yana fita daga ɗakin da gudu. Babansu ya fara kira yana buɗe mota yana shiga. Tunda ta tashi daga bacci ta ganta wani shiru shiru bata ce komai ba. "Nana, lafiya?" Da ƙyar ta iya ce mata, "Ciki na ciwo mommy, ciwo sosai." A rikice su fita miƙe ta kama ta tana saɓe ta a kafaɗarta. Mayafinta ma a kafaɗar ta ɗora shi, ta ɗauki makullin motar ta ta fita. Sai da ta kwantar da Nanan bayan motar ta sannan ta zo ta buɗe gaban ta shiga. Mai gadi ta faɗa ma kowa ya zo ya ce suna asibiti. A hankali ya yi sallah ya samu tazi zuwa gidan Safiya da wani irin nauyi a zuciyar shi. San bai ji daɗin abin da Hassan ya yi mishi ba kwata-kwata. Mai tazi ɗin na ajiye shi ya bashi kuɗin shi ya ƙarasa ya ƙwanƙwasa. Mai gadi ya ce mishi suna asibiti. Allah ya san mai tazi ɗin ma bai tafi ba. Don haka ya koma ya shiga yana faɗin mishi suna asibiti. Kasancewar ta kira Dr. Jana ta riga da ta bar asibitin yasa ta wucewa emergency da Nana. Suna zaune suna ɗan jira aka shigo da wani yayi hatsari da gudu. Idanuwan Nana ta kafe akan shi tana kallon fuskar shi, duk da jinin da ke jiki da yanayin da yadda suke da shi. Bai hana ta gane shi ba. Ganin yadda jikinta ke kyarma ne yasa Safiya kama ta tana ƙoƙarin ɓoye ta jikinta don ko ita nata jikin bari yake. Ture tana nan tai tana bin su da kallo har suka ɓace maganinta. Saukowa ta daga inda take zaune, Safiya ta kama ta. Kuka take, kuka take sosai tana faɗin, "Mommy, shine, wallahi shine." Kama ta Safiya ta tana ƙoƙarin lallashinta amma a banza, ta san za ta iya samun matsala. Shock shock na komai ko koya matsala yake yana iya haifar mata da babban matsala. Daidai shigowar Fuad wajen yana ta hange-hange ya hango su. Ai da gudu ya karasa, ganin kukan da Nanan ke yi ya sa shi jin wani abu ya soki zuciyar shi. Da hawaye cike da idanuwan Safiya ta ce, "I need to calm her. I need to calm her." Tsugunawa Fuad ɗin ya yi tallafi fuskar Nana cikin hannuwan shi yana ƙoƙarin haɗa idanuwan shi da nata. Shh! Nana, Nana, kalle ni. Kuka take sosai har numfashinta na wani sama-sama. Sai lokacin ta sauke idanuwanta cikin na Fuad, muryarta na sarƙewa ta ce, Shi ya taimake ni na gano ka. Shi ya biya mun kuɗin, shi ya biya aka saka wasiƙa ta. Mutuwa zai yi, wayyo, mutuwa zai yi ko?" A rikice Fuad ɗin ya kalli Sufi. Dan zancen Nana babu wanda ya fahimta. Dafe kai Safiya ta yi za ta yi magana, Nana ta ci gaba da jan wani irin numfashi. Za ka rantse asthma attack ne ya kama ta. Jikin shi Fuad ya riƙo ta yana ƙwala ma duk wani wanda zai saurare shi kira. Da gudu kuwa wasu nurses suka zo kansu. Ƙoƙarin karɓar Nana suke a hannun Fuad, ya ƙi ba su ita. Ji yake kamar zai miƙa musu zuciyar shi ne. Sai da Safiya ta ce, "Fuad, ka ba su ita, taimaka mata za su yi." Sannan ya sakar musu Nana yana bin su da gudu. Daidai ɗakin suka yi ƙoƙarin dakatar da shi. "She is my daughter. Babu komai a jikinta, duk wani wanda yake tunani zai iya hana ni shiga." Ganin da gaske Fuad ɗin shirin bangaje nurse ɗin yake, likitan da ke ciki ya ce ta bar shi ya shigo. Tsaye yana dafe da haɓa yana kallon su. Wata allura suka yi ma Nana, har a lokacin bata daina kokowa da numfashinta ba. Kamun ta yi wani laƙwas. Wani tsalle zuciyar Fuad ta yi kamar za ta baro ƙirjinsa.
Yau ne rana ta farko a rayuwar shi da ya san ma me asalin tsoro. Da gudu ya ƙaraso kan gadon da take, yana ture likitan da ke ƙoƙarin saka mana na ruwa. Tsugunawa ya sa hannu yana taɓa fuskarta, muryar shi cike a daƙushe ya ce, "Me kuka yi mata? Me kuka mata?" Dafa shi likita ya ce, "Relax, relax, allurar bacci muka yi mata, tana buƙatar hutu sosai, kaji?" Yana nan tsugune suka kama mata duk wani taimako da take buƙata a lokacin. Likitan ya ce Fuad ya fito daga waje ya ɗan huta. Yaƙi barin shi suka yi. Hannun Nana da bashi da komai ya kama ya sumbata, ya kama shi ya ɗora akan fuskar shi yana rufe idanuwansa tamkar tana gaban shi. Tunanin abubuwa da ya rasa na rayuwarta ne ke wani irin ci mishi zuciya. Ba da zai iya da ya karɓa mata wannan ciwon, ko da ko zai rasa rayuwarsa. Dan a yanzu ji yake ta fi mishi muhimmanci akan komai na rayuwar shi. To, alal haƙiƙa duka mai rai mamaci ne, Allah ka kawo mana sauƙi cikin tamu tafiyar. Page ɗin nan ya taɓa ta fiye da tunaninku. Page ɗin nan ya taɓa su, in ji marubuciyar. Yana so ya buɗe idanuwan shi ya kasa, so yake ya ƙwace daga inda tunanin shi ke son jin shi. Ya gwammace ma ya ziyarci ko ina banda nan, banda ranar farko da ya karɓi abin da ya rusa mishi rayuwa, sai dai ya zama na bashi da ƙarfin komai, bashi da ƙarfin fisgewa daga riƙon da koma menene ya mishi. A hankali ya bayar da kai, ya daina ƙoƙarin kokawar da yake, ya bari koma menene ya ɗauke shi ya ja shi inda yake son kai shi ɗin kawai. Nawab in SS3. Nawab ke cikin tsoro, wallahi wannan ya fi komai taɓa trying ba da kalar charge ɗin da ake buƙata. Girgiza kai Nawab ɗin yayi yana kallon Awwal haɗi da faɗin, Na fi codeine ɗin nan ma ina so in bari ne, na kasa har a gane gida." Dariya sosai Awwal da Harun suke mishi kamun Harun ya ce, "Ka ban dariya maza, sai ka ce wani ƙaramin yaro, in za ka ja kaya ka ja kaya kawai Alhaji." A jan zuciya Nawab ɗin ya sauke, yana tsoron karɓar ƙwayoyin da ke a hannun Awwal don bai san kalar ƙarfinsu ba. Codeine ɗin ma dan ya zama na kowa a ajinsu yana sha ne. Kullum kallon ƙaramin yaro suke mishi, shine abun da ya fara jan hankalin shi. Shekara ɗaya kenan ya kasa dainawa, san baya jin daɗi in har bai sha ba. Dafa kafaɗar shi Awwal yayi yana miƙa masa ƙwayoyin da ke a hannun shi. "Ka karɓa, ba za ka yi da na sani ba. Duka kwana nawa ne ma ya rage mana mu ƙarasa jarabawar mu? Wannan ne fa lokacin holewa." Dariya Harun yayi, "Kaman ka san yau akwai clubbing ba?" Karɓan ƙwayar Nawab yayi, ya sa a aljihu ya wuce ya bar su nan, dan ya ga lokacin sallah yana gabatowa, ba damuwa suka yi da su yi ta ba. Shi kam in akwai abun da ya tsana bai wuce wasa da sallah ba, ko da lokacin sallah bai ba, shi ba zai zauna ya saurari shirmen su ba kan mata. Har addu'a yakan yi Allah ya kare mishi zuciyar shi daga zina, shan codeine wani abu dai daban, amma zina na ɗaya daga cikin manya-manyan laifuka da baya so ya haɗa shi da ubangijinsa. Wannan rana ita ce rana ta farko da Nawab ya fara shan ƙwaya, abin bai tsaya nan ba, kamun su gama makaranta sai da ya zama na har cocaine suna sha. Alhaji Haladu shine mahaifin Nawal, ɗan kasuwa ne da yaran shi huɗu duk maza da suka haifa da matar shi Hajiya Asiya, Kabir, Kamis, Ibrahim sai autansu Nawab. Tarbiyya dai misali sun yi ƙoƙarin baiwa yaran nasu. Nawab ne kawai kaddara ya rubuta musu. Ibrahim shi ya fara gane Nawab ɗin na shaye-shaye, kuma shi ya sanar da mahaifinsu. Lokacin ya gama jarabawar shi ta WAEC da NECO, babu iya ƙoƙarin da ba su yi ba na ganin sun raba shi da Harun. Amma ina, hakan ya sa sun yanke hukuncin su tura shi karatu England. Haka kuwa aka yi, sai dai wannan ya zama na babban kuskuren su a rayuwa. Dan abin har ya so ma ya taɓa mishi ƙwaƙwalwa, lokaci da dama zai dinga abubuwa kamar ma mara hankali. Maimakon ma ya zama silar shiryar Nawab kamar yadda suke tunani, sai ya ƙara zama sanadiyar lalacewar shi. Da ƙyar ya kammala karatun shi ya dawo gida Najeriya. Rayuwa ta ci gaba da tafiya musu saboda Alhaji Haladu ya san mutane da dama, ya sa Nawab samun aiki a wani kamfani da suke atamfofi. Yana zuwa aiki ga biyayya kamar me, sai dai shaye-shaye kawai. Duk da dawowar shi Najeriya ya sa sun sake jonewa da su Harun, bai sauke mishi aƙidar shi ta ƙin son kusantar zina ba. Har a lokacin da ya haɗu da Nuriya, ita ta soma ɗauke hankalin shi daga shaye-shaye, kamun daga bisani ma wata iriyar soyayya ta shige shi. Ta san matsalar shi, hakan bai sa ta ƙyamar shi ba, domin shi yana da asali, ko da kuwa a cikin rijiyar giya yake kwana yake wuni. Ya wuce gori a rayuwa. Nuriya ta soma zama silar shiryar Nawab a hankali, har iyayen shi suka san da ita, da gudu suka karɓe ta, babu ƙyama babu ƙyanƙyami. Nawaf yana jin muryar Ibrahim yana kiran shi sama-sama, ba ma tashi kaɗai ba, ta mutane da yawa. Muryar su yake ji cikin kunnuwan shi, amma Nuriya yake gani a zuciyar shi. "Nuri, Nuri," yake faɗi. Ibrahim da ke ƙoƙarin da ke bakin gadon ganin Bakin Nawab yana motsi ya sa shi ƙara matsawa da sauri yana kasa kunne. Su mama kam banda kuka babu abin da suke. Dan har sun riga da masu haƙura da Nawab, ya kai awa 2 da kawowa asibiti kamun a samu zuciyar shi ta ci gaba da bubbugawa. Nuri, ya sake faɗa wannan karan dan da ɗan ƙarfi. Kamis da ke tsaye Ibrahim ya yi ma nuni da su kira likita. Ai da sauri shi ya je ya taho da shi da zuwa da gudu. Zuwa ya sake duba Nawab ɗin, suna tsaye cirko cirko, bai buɗe idon shi ba, banda Nuri da bakin shi ke kira babu inda ke motsi a jikin shi. Doctor ɗin ne yake tambayar su ko wace ce Nuri. Ibrahim ya ansa mishi da cewar matar shi ce. Ku kira ta. Ku kira ta da sauri. Cewar likitan yana ma Nawab ɗin wata allura kamun ya fita. Su dukansu Ibrahim suka zuba ma idanuwa suna jira su ji me zai ce. Tashi yayi jiki a sanye ya fice daga ɗakin yana ja musu ƙofar. Wayar shi ya ɗauka ya lalubo numban ɗin Nuri ya yi dialing. Yana zaune ya zuba masarautar Allah ido doctor da nurse ɗin suka fito. Doctor ɗin ya dafa Farhan ya ce biyo shi. Babu musu ya tashi ya bi shi har ofis ɗin. Sosai yake kallon Farhan. Na san wannan ba hurumi na ba ne, saboda Allah. Me matarka za ta yi maka kai mata wannan dukan? Wani ɗaci Farhan ya ji cikin zuciyar shi cike da ƙunar rai ya ce haka ne kam, ya dake ta, hakan take. Bai san kallon da likitan yake masa ba, duk da yana son faɗa mishi ba shi ba ne. Gara Allah ya ɗauko rayuwarsa gara Allah ya ɗauki rayuwarsa da ya gwada masa ranar da zai ɗaga hannu ya bugi mace ko wace ce ita. Kamar yadda ya faɗa ba hurumin shi ba ne wannan. Ya rubuce rubuce yayi a takarda sannan ya miƙa ma Farhan ɗin haɗi da faɗin ka siyo wannan magungunan yanzu, in ka shiga duba ta, ka duba ta ta ci wani abu sannan a bata magani ko. Karɓa ya miƙe haɗi da faɗin na gode. Bai kula shi ba, shi ma bai damu ba ya fice. Kai tsaye pharmacy ya wuce ya sayi magungunan da aka bashi sannan ya koma zuwa bakin da aka kwantar da Nuri. Duk da gadaje guda uku ne cikin ɗakin ba kowa sai ita kaɗai, da ɗori a hannunta ɗaya wanda ya karye. Kallo ɗaya Farham ya yi mata ya sauke idanuwan shi sai kuka. Baya son sake kallonta saboda ji yake yana son shi. Me ma zan kwatanta, yana son ya ci uban Nawab. A hankali ya ƙaraso inda take ya ja kujera ya zauna. Sannu. Sannu. Idanuwanta ta ɗago da ƙyar saboda nauyin da take ji sun mata cike da su da hawaye da su da ba za su zubo ba, ba su kuma koma ba. Cikin sanyin murya ta ce, ina jin kamar ma wani abun ya faru da ni da ban sani ba. Kallon ta a tausashe ce, ban da wannan akwai wani abu da zai faru da ke. Daga kafaɗu ta yi alamar ita ma bata sani ba. Ta kai hannunta mai lafiya tana goge hawayen da suke tarar mata cikin idanuwa. Ko ma menene yana da girma saboda ina jin shi har a raina. Sauƙi numfashi fara mai bai san amsar da ya kamata ma ya bata ba, saboda haka ya ce me zaki ci? An ce ki ci wani abu sannan ki sha magani. Ita kan bata jin ma tana son cin wani abu, banda jin da take wani abu ya faru da ita. Ga Nawab ma ya mata tsaya zuciya, ta so Nawab, tana son Nawab, sai dai tana jin tsoron shi sosai bayan abin da ya faru yau, bai barta da wani zaɓi ba. Wayarta da ke a hannun Farham ta soma ringin, kallon juna sake, ya zaro wayar daga aljihun shi ya mika mata. Gani ta yaya Ibrahim ne, gaban ta yanke ya faɗi, Allah kaɗai ya san abin da zai faru yanzu kuma, ta san wajen shi Nawab ya je. Wani irin tsoro ne ya cika mata zuciya, idan Nawab ya je ya ji ta biyo Farham ba ta san me ma zai faru ba. Hawayen da suka zubo mata ne ta sa hannu tana gogewa, wayar ta yanke kamun nan ta sake ɗaukar wani ringin ɗin. Kallon ta Farham yake, shi bai ma isa ya taya ta yanke hukunci ba, duk kuwa yadda yake so. Saka ta tai a silent, tana jujjuya wayar a hannunta kanta a ƙasa ta ce, shekarar mu ɗaya da wani abu da aure, babu wanda ya mun dole. Ina son shi saboda ya taimake ni kamar yadda kai mun. A ƙasan duk wannan dukan da Nawab da halayya ne mai kyau. A ƙasan duk wannan dukan Nawab na da halayya mai kyau, yana da zuciya da kowace mace za ta so. Shiru ta ɗanyi, don ba ta ma san dalilin da ya sa ma take wannan maganganun ba. Kawai dai tana jin ya kamata ne ta taimaka ma, ya kamata ta yi ma Farham bayani. Ta so shi shi ma, son shi daban ne da na Nawab. Tana son ya fahimci tana son mijinta har a yanzu, tsoron shi ne yake son girme sonta. Wasu hawaye ne suka sake zubo mata da ta ga dai kiran yaya Ibrahim na sake shigowa kamun nan ta ce, yana da matsala, yana shaye-shaye manya-manyan ƙwayoyi kamun auren mu. Ya bari na wani lokaci kamun satuttuka 2 da suka wuce. Ban tabbatar ba amma na ga alamu ne kawai.
Yana buƙatar taimako, yana buƙata ta, ni kuma ka ganni a nan. Murya a dake Farham ya ce, kalle ni nan Nuri. Ba ina son yanke hukunci ba ne, ko in nuna na fi ƙarfin ƙaddara ko makamancin haka ba. A'a, ko menene dalilinsa, ko menene naki, babu amfanin zama da namijin da yake miki wannan dukan. Shi ya baki rayuwa? Eh? Na ce shi ya baki rayuwa? A hankali ta girgiza mishi kai alamar a'a. Saboda me zaki miƙa mishi ita ya ta yayi yanda ya ga dama da ita? Saboda kina jin cewa ya miki taimako ko? Sai lokacin ta ɗago kai ta kalli Farham. Ina zan je? Gidan magajiyar karuwai da abun dariya ita ce mahaifiyata? Haba, haba. Dafe kai Farham ya yi cikin hannuwan shi yana girgiza kai, bai san ta inda ma zai fara mata bayani ba. Sai yanzu da ta yi wannan magana ne abun ya faɗo mishi, ta ina ma zai fara gaya mata lokacin da ya je aka faɗa mishi ta yi aure ba shi ba ne kawai labarin da ya samu. Wayarta ta sake kallo, message ne ya shigo, hannunta na rawa ta cire wayar daga ki ta buɗe message ɗin. Na san abin da zai sa ki tafi ba ƙarami ba ne Nuri. Ban san me zan ce ba, ko ta ina zan fara, dan Allah ki zo. A to masu saurare, na san cewa ba za ku ji daɗi in na dakata a nan gurin ba, duk da ma ita karan kanta Nurin, sai in ce Farham ko Nawab, wanne ne ma daga ciki muke tare da shi yanzu, Farham ko? Shi ne ya je gidansu, ba iya labarin da ya samu ba kenan a tattare da iyayenta. Ko a gidan ba labarin ta aure kawai aka bashi ba, akwai wani a ƙasa. Shin ina mahaifiyarta kuma me yake faruwa da ita? Shin salon labarin yana burge ku? To duk ina son in kalla a comment section saboda gane menene kuke fahimta a cikin labarin. Kamar yadda na faɗa muku, littafin Akan So littafi ne wanda dole sai ka yi nazari kuma dole sai ka bi shi da salon rubutunsa, saboda marubuta sun bambanta kamar yadda kuma salon labari ya bambanta. Kowa da salon yadda yake ajiye alƙalami wurin zana rubutu, kuma kowa da salon yadda yake bada labari, kamar yadda kuma masu karantawa ma suka kasance masu salo mabambanta. To su ma masu saurare su ma suna son salo mabambanta a kuma lokaci mabambanci. Wanda a yau in kika saba da wannan salo, ba dole bane gobe in kika ji wani salo makamancin haka ki ji yayi miki. Wai mabambancin haka ki ji yayi miki. Amma abin da na fi sani shine akwai sabo a rayuwa. Yau da gobe ya fi ƙarfin wasa, amma kuma bayan wannan akwai kuma so. Shi so baya ganin laifi, in ji masu iya magana. Wato duk abin da aka yi shi aka gina shi akan so, komi ya zo daidai ne. Walau mai kyau ko mara kyau, ko da ko babu daɗi, ana jin shi da daɗi saboda akwai so. So yana gusar da komai. To mafi muni kuma shine ƙiyayya. Wanda ƙiyayya takan iya haifar da komin kyanka a dishashe kyanka. Tun baka da laifi har ka zama mai laifi. Kai, na fa cika ku da surutu, duk da fa labarin sunan shi akan so. Dole ne na tsara zance akan hurumin so, saboda akan so ɗin ake magana shi karan kansa tsagwaransa. To masu saurare, da kullum da koyaushe zan iya ce muku anan zan dakata, amma fa ina da zance sosai. Zan yi magana kaɗan waɗanda suka bani lokacinsu domin sauraron abin da zan faɗa a daidai wannan lokaci. Da kuma in kin san ‘yar uwanki bata ci ba, ki koma ki gaya masa. Masu neman group ɗin mu da masoyan mu wanda suke son su shiga group ɗin Sadiq na Mojo 1, wasu suna bi ta hannun wasu, wasu suna bi ta hannuna, wasu ce sun kira ni na ki ɗauka saboda bana kula mutane, a'a ina da girman kai, a'a ina da abubuwa kaza, a'a bana son in kula mutane saboda wani dalili nawa. Kai, wani irin abu ne ma wannan? Za a kira ni na ki ɗauka, kuma sannan za a min magana na ki bi ta WhatsApp, za a min message na ki reply. Wayyo, wani irin mutum ne ni? Ba zan sake masa magana ba. To shikenan, ku yi haƙuri duka, zan ce koma me kuka faɗa na ji na yadda, amma dai zan ba ku haƙuri. Duk da kullum ko da yaushe ko da ku a gaban ki aka yi, tunda ba zan iya kawo a yi komai a gaban kowa ba. Dole ma a gaba wanda aka gaban su ma wasu suna kallon hakan bai yi ba, duk da dai zuciyar ba ɗaya ba, kamar yadda fuska da tufafi suka zamto ba ɗaya ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga waɗanda suke a Nijar suna son su shiga group ɗin Sadiq Namiji One, za ku biya kuɗin Nijar a madadin kuɗin Najeriya 1,500 ne duk wata. In kun amince da haka, to za ku min DM ta WhatsApp ɗin. Ni kuma zan dinga sanya ku a group ɗin. Akwai wacce za ku turo in katin Nijar, in kuma kina da hanyar da za ki biya kuɗin Najeriya ₦1,000 ne. Dalilin da yasa zan karɓi kuɗin Najeriya, kuɗin Nijar 1,500, saboda in na canja shi ya dawo min a yadda na tsara group nawa. Saboda haka group nawa dai ba wai group ne ya zama dole dole sai mutum ya shiga ba, kuma group ne wanda ba wai dole dole sai in kina ciki ne zaki samu littattafan da nake karantawa ba, ko waɗanda kamar littafi da na Bin Hamza da nake sanyawa shi ma ki karanta ba. Za ki iya samu kullum da koyaushe wanda da babu muna karatun kuma babu group ɗin kuma kuna ji.
Saboda haka sai in kina da dama kuma kina da ra'ayi, uwa uba, za ki iya shiga. Kamar yadda na faɗa, mutanen Nijar, ga hanyar da za ku bi ku shiga group ɗin Sadiq Namiji 1. Layin dai kamar yadda kuka sani shine wanda kuke samu a cikin littattafai, wato 09063999397. Zan sake faɗan lamban, shine 090, wato 09063999397. Haka ne ko? Kamar yadda na faɗa, na mamanta layin ni da kaina. Saboda haka wannan abin da na faɗa shine namban. Kamar yadda na faɗa muku, ku yi haƙuri. In kuka yi magana ta wurin, za ku samu layi na wanda zan iya ɗaukan ma kira da shi. Abin da yasa ba zan ba da layin da zan ɗauki kira ba, kiran zai min yawa wanda ba zan iya ɗauka ba. Dole ne ta can za ku min magana. In kuka yi magana, za a ba ku layi na, automatically zai zo. In ma baki samu ba, ki tafi option ɗin cikin WhatsApp ɗin, za ki samu namba na. In kika samu kika min magana, ko kuma ki kira layin da zaki samu a can wurin, kai tsaye zan ɗauka. Haka nan kuma ga waɗanda suke nan a Najeriya, maganan da zan yi shi amma yanzu akan 'yan Nijar ne. Saboda haka in kina da ra'ayin shiga group, babu lalle fa, babu dole. Sai in kin ga dama zaki iya, kin yadda zaki ci gaba da biya duk wata. Muna tura littafi pieces, ba ma tura ƙasa da guda 70 sai sama pieces ɗin littafin, kuma daga lokacin da mun yi a wurin ne muke sanyawa. Saboda haka dai lokaci ya ƙure, ba zan cika ku da surutu ba, zan yi shi a cikin ko littafi na gaba ko kuma in brief. Saboda haka, saboda akan so kuma muna cikin jimami, zan ce mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 20.